الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أيها الأخوة المؤمنون، ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai da ya ba mu daman haɗuwa a wannan kafa ta Alwilaya mai albarka domin isar da saƙon gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi gwargwadon yadda ya sauƙaƙa. Muna maraba da dukkan masu kallo da saurare a inda duk suke, kuma na masu fatan alkhairi, musamman a wannan rana ta Idul Ghadir, wadda idi ne babba, duk da yake waɗansu za su ji maganan bambara kwai cewa banda idin babbar sallah da ƙaramar sallah akwai kuma wani idi. Eh, haka ne, lalle za mutum zai ji bambara kwai, kuma babu shakka wannan magana ta al'amarin da ya shafi Gadir al'amari ne mai gayar muhimmanci kuma al'amari ne mai girma. Ta haka muna ba da haƙuri da uzuri ga waɗanda ba su fahimci me muke cewa ba, su kwantar da hankalinsu ko su je makaranta ko su tambayi malamai adalai wanda suke tsoron Allah suna faɗar gaskiya. Amma kada mutum ya zama shi bai sani ba kuma ya tsoma baki a cikin al'amarin da ya shafi sani. In ana magana ilimi, to shi wanda ba ahalin ya sa baki ba bai kamata ya sa baki a ciki ba, shi zai fi masa zaman lafiya. In ba haka ba kuma zai jefa kansa cikin ramin da ba zai iya fita ba. Su kuma waɗanda Allah ya ba su dama su karatu ko su bincike, su kuma akwai buƙatar su zama adalai kuma su zama masu jin tsoron Allah, kuma su yi magana ko su bayyana mahangarsu da fahimtarsu bisa tsoron Allah, ba bisa ta'assubanci ba, wato ainihin zafin ra'ayi ko tsananin kishi ko gaba ko hasada. A lokacin da alhamdulillahi shukuran la fakharan, muna gode ma Allah ba alfahari muke ba, lokacin da za mu hana idanunmu barci muna neman ina gaskiya take, muna bincike ƙarami da babba, wani kuma shi yana karatun neman tuwo, ya bi karatu ya haddace ƙidaddagaggun hadisai da kuma wasu fassarori na ayoyi ya murguɗa yadda yake so, ya samu tuwo ko ya samu karɓuwa ko ya samu shuhura a cikin al'umma ko wani abu mai kama da haka, ko kuma dai kawai shi ba zai so ya ji an gaskiya ta bayyana ba. To irin wayannan don Allah don Annabi muna nasihanta su su ji tsoron Allah, su sani cewa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Abinda duk ka furta a bakinka, mala'iku guda biyu suna rubutawa, kuma zaka tsaya gaban Allah kai ƙarin bayani. Saboda haka muna fata wannan maudu'i, abin da yasa na yi wannan yar shimfiɗa, wannan maudu'i ne mai gayar muhimmanci. Bilhassali ma kamar shi ne abin da ake ce ma muftaraqut tariq, wato kamar shi ne al'amarin da al'ummar musulmi suka kasa samun haɗuwa ko jituwa a kansa, kuma shi ne musabbabin da ya jaza halin da al'ummar musulmi take ciki har zuwa inda muke yau, kuma Allah kaɗai ya san da wannan zai kuranyi. To mu tausaya ma ita wannan al'umma da muke rayuwa cikinta, kuma tana son Allah, tana son manzon Allah, kuma ta yi imani da manzon nan, ta yi imani da addinin nan, kuma tana fatan ceto da kuma wato ainihin samun ceton manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, kuma tana son iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi, tana girmama su, tana mutunta su. Mu ji tausayin su, kada ya zama muna ƙwallo da su, wannan ya halba ma wannan, wannan ya halba ma wannan, wannan ya halba ma wannan. Allah zai tambaye mu, mu mas'ulai ne.
Mu mas'ulai ne. Ina ce mu, wala'alla ba zan zama na yi nisa da daidai ba idan na ce mu da ke buɗe littafi muna karantawa. Ko da mu ba malamai ba ne, ba mu kira kanmu malamai ba, amma alhamdulillah Allah ya mana baiwa muna iya buɗe littafi mu karanta kuma mu fahimci abin da muka fahimta. Kuma alhamdulillah al'umma tana sauraron me za a ce mata, ba mu kaɗai ba har waninmu. Me al'umman nan me za ta ji daga bakin malamai? Wannan al'umman malamai take bi. Ya kamata malamai wanda suke ɗauke da ilimi su fahimci wannan ƙatuwar mas'uliya da wannan nauyi da ya hau kansu, kuma su yi ƙoƙarin sabke shi bisa amana. Malamai ku ake bi, ku al'umma ke bi. Ba wani masallaci, ba wata unguwa face akwai wani masallaci wanda mutane ke haɗuwa suna sallah, kuma akwai mutumin limami ko malami, sawa'un na zaure ne ko na allo ne ko wani ustazu ne ko wani shehi ne, wanda al'umma ke kimanta shi, tana sauraron me zai ci. Ta dogara a wurin azuminta, wannan al'umma ta dogara wajen azuminta, ɗauka da ajewa. Sun dogara da shi wajen sallarsu, sun amintu da shi ya ba su sallah, sun amintu da shi ya gaya masu daidai da ba daidai ba, ya ɗaura masu aure, ya kashe masu wutar rigima in ta taso. Sun yarda da shi ya gaya masu labarin wuta da aljanna. Sun yarda da shi ya gaya masu haram da halal. Sun yarda da shi ya masu sallar jana'iza. Wasu ma wurare an yarda, wasu malaman an yarda da su su raba gado. Wannan kuma iyaka abin da zaka shiga cikin al'amarin mutum kenan, waɗannan abubuwa ɗin. Iyaka abin da zaka iya shiga cikin al'amarin mutum kenan, kai tasiri. To ba wata unguwa ko wani lungu ko wani saƙo face akwai waɗannan mutanen, ƙauye ko birni, wayanda mutane ke girmama su, suna sauraron su. Ba dan mun fi kowa ba mu da muke karatun nan, mutane ba mun fi su kyawu ba ne ko mun fi su tsawo ko iya magana ko ƙiba. Suna ganin gaskiya tare da mu, suna ganin cewa mu ne za mu gwada musu hanya, mu ne za mu tsamar da su, mu ne za mu lura da su, sun dogara gare mu. Saboda haka ne ma ya zama saboda kima da daraja na wannan ilimi da wannan wato ainihin addini, ya zama na hatta su mahukunta na zamani na gwamnati, sawa'un gwamnoni ne, hatta da shugabannin ƙasashe, gwamnoni ne, ministoci ne, sakatarori ne, da yawansu sun dogara ga me malamai za su ce musu, abin da ya shafi rayuwarsu shakhsiyan, me malam zai faɗa musu. In ya yi gabas da su su bi shi, in ya dawo ya yi yamma su bi shi, in ya yi kudu haka, in ya yi arewa haka, in ma tsayawa yana zagaye wuri ɗaya za su zagaya tare da shi, saboda sun yarda cewa abin da yake gaya musu daidai ne, saboda shi ya sani. Wannan mas'uliya ce babba, nauyi ne babba. Kar mutum ya ga cewa kamar wata ɗaukaka ce aka bashi, saboda haka bari yayi abin da ya ga dama. Nauyi ne, amana ce babba. Jinin mutane, dukiyarsu, mutuncinsu, addininsu yana wuyanka. Saboda haka wannan mas'ala da za mu tattauna ta Gadir Home, al'amarin da ya shafi imama ko kuma naɗa wakili ko khalifa na manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama, wanda manzan Allah ya yi a 18 ga watan wannan wata na Zulhijja. Mas'ala ce babba, kuma gaskiyar magana wannan shi'a ko in ce imama ko jagoranci, manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama tun yana Makka ya shirya samar da khalifansa wanda zai wakilce shi bayan bayanan. Ya yi ta renon wannan fikira da wannan tunani har aka je Madina. A Madina kuma duk wata 'yan munasaba ko wani yanayi da aka samu, manzo Allah zai maimaita, zai ƙarfafa, zai wato ainihin jinjina. Saboda haka ne ma aka samu hadisai bila adadin da yawan gaske. To abin nan shi inda al'ummar musulmi ta samu rashin fahimta tsakaninsu, bai kamata mu mu faɗaɗa wannan rashin fahimta ɗin ba. Kamata yi mu ƙoƙari mu matso da fahimtan kusa-kusa, tun da yake ko da ma kowa bai yarda da kowa ba, to mai yarda da annabi ya ce ko halura ba, ko da kai baka yarda da ra'ayina ba ko abin da ni na fahimta,